أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Bayan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, wanda muke tare da Dr. Abdulrashid Shehu a cikin wannan shiri a wannan karon ma. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To malam, barka dai.
To yau dakta, abinda zai bamu lokacin sa a kansa, abinda ya yi mana shiri a kansa shine abinda muka fi sani a Hausa da taimakon gaggawa. Wai ya ake yin sa, menene shi? An ce taimakon gaggawa, me ake nufi da shi, kuma yaushe ake da buƙatar sa, ya ya kamata a yi shi, kuma shin yana da bambance-bambance ko kuwa babu? To duk da yau za mu ji daga bakin likita insha Allah. To Dr. Abdulrashid, gashi mun waiwayo gare ka, abinda za mu so mu fara jin, an ambaci taimakon gaggawa, menene kamata ya zo a kwakwalen mutane, ma'ana me ake nufi da shi?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu.
Wa alaikum salam.
To, taimakon gaggawa ko kuma a turance first aid.
To.
Na farko wasu suna cewa emergency ko first aid, amma dai first aid shine kaman ba da taimakon gaggawa.
A harshen likitanci kenan. A harshen likitanci.
Yawa, ba da taimakon gaggawa akan mutumin da yake buƙatan taimako. Misali, bari in fara da ma'anan shi first aid din.
Haka.
First aid shine taimakon da za a fara ba mutum lokacin da rayuwar shi ko lafiyar shi ta shiga cikin Hatsari.
hatsari. Ma'ana idan an ce first aid, abin da ya shafi ɓangaren lafiya kenan.
Na'am.
Sabanin an ce emergency, shi kila yana iya haɗe komai da komai.
Emergency, mafi yawa ana cewa emergency, amma emergency zai zama kawai
Ba lallai ɓangaren lafiya ba kenan.
Emergency, muna da emergency kala-kala. Amma ko da a ɓangaren lafiya wani lokaci akan ce emergency kaman abubuwan abin da ke bukatan
gaggawa.
Abin da ke bukatan kula ta musamman, ko misali ya zama an bashi muhimmanci, saboda lokacin da mutum ya samu rayuwar shi ko lafiyar shi cikin haɗari, to akwai buƙatar lallai a bashi kula ta musamman. Ya zama emergency shine abin da yake buƙatan kula ta gaggawa ko ta abin nan Ta musamman, ko kuma ya zama an abin nan.
ta musamman.
Shi kuma first aid shine shi wannan abubuwan da za a ba mutum lokacin da yake shiga cikin hatsari, lokacin kamar misali haɗurruka da sauransu, wanda za ka ga.
Wannan shine bambancin kenan.
Yawa, wannan shine bambanci. First aid shine abin da za a ba mutum wanda zai kiyaye shi daga lafiyan shi misali ko kuma rai Ya zama ƙarshe in ba a yi gaggawa an taimake shi ba, kila zai iya rasa ran shi ko kuma zai samu na ƙasa da yawa.
da faɗawa. Haka ne.
So first aid shine abubuwan da za a yi. Emergency kuma shine zai zama kaman yanayi, shine yanayin da mutum ya shiga wanda yana buƙatar waɗannan abubuwan a daidai wannan lokacin.
Kulawa ta musamman. Haka ne.
So wannan shine kamar bambance-bambancen su. Akwai yanayi da yawa wanda kusan ko'ina za a samu first aid, misali a gidaje ne, a ma'aikatu ne, a ko'ina da wurare, to da sauransu. So wannan shine dai a taƙaice first aid a ma'anan shi, wanda kuma lokacin da mutum ya samu misali mutum ya shiga cikin wannan matsala din, to akwai buƙatar ba wai sai likita ba, ba sai ma'aikacin lafiya ba, mutanen da ke wurin to su taimaka.
To suma suna iya bada nasu taimako.
Yawa, Suna iya ba da nasu taimakon. Shi yasa ma zaka ga yana da muhimmanci ya zama kusan kowa zai iya ba da wannan taimakon gaggawa. Shi wannan taimakon gaggawa a harkar lafiya abu ne wanda ake so ya zama kowa ya samu.
To kowa ya iya shi.
Kowa ya iya. Ba abu bane ba wanda ake so sai malamin asibiti, ba sai wanda ya karatun lafiya ba, ba sai likita ba, ba sai nurse ba, ba sai abun nan ba. Abun da dai ake so shine ya zama mutanen da suke a gurin, ko da ba su yi karatun boko ba, akalla ya zama suna da wasu ilimi, suna da wani abin da za su taɓuka wajen kare, saboda Mafiya za ka ga waɗanda suka samu irin wannan matsalolin, za ka ga mutane ne wanda suke a cikin al'umma, kuma haɗari ne, kamar haɗurruka ne wanda suke faruwa yau da gobe, Wanda kuma in ba a yi sauri ba ko ba a yi taimakon gaggawa nan da wuri ba, to za ka ga an kai ga rasa rai ko kuma jiki ya illata sosai.
wajen kare kai daga faɗawa cikin hatsari. Haka ne. Haka ne. To kamar yadda ka ambata cewa ya kamata kowa ya iya, ko da wanda ba su yi karatun boko ba.
Na'am. Na'am.
To kamar idan za mu ɗabbaka wannan abin da ka faɗa ɗin, daga wani lokaci ya kamata, kamar yaro bayan ya gama firamare Ko kuma tun a firamare ya kamata a fara koya musu irin wannan abin da ya shafi first aid ɗin kenan?
To First aid ba za a ce ga takamaiman lokacin da ya kamata a fara koyan shi ba.
Koya. Haka ne.
Abin da ya fi mahimmanci shine ya zama kasan yanayi, kamar misali aka ce first aid ko kuma lokacin, to zaka ga haɗurruka sun bambanta. Misali yanzu wanda suka yi gobara ko wanda suka yi haɗarin mota ko wanda suka yi, misali wanda kawai haka nan ya Ko ya faɗa rami ko kuma haka nan ya yanke jiki ya faɗi.
ya faɗa ruwa ƙila.
Zaka ga nau'o'i ne kala-kala. Akwai kamar misali mai sauƙi, akwai wanda yana da ɗan wahala, akwai wanda kuma kila sai ma an je asibiti. Ko da ma misali a ce irin wannan yanayi na mara daɗi ya faru, so ba lallai bane bai kasance a daidai lokaci, ko da a ce akwai likita lokacin. Misali ga likita ga abin nan, to zai zama kila akwai kayan aikin da za a buƙata wanda abin da za su iya yi shine ɗan kaɗan ne, saboda ba a cikin asibiti ba ne. Suna bukatan sai sun je asibiti. In sun je asibiti akwai ayyukan da za a yi, kayan aikin da za a amfani da na musamman domin a ceci rai, saboda wannan haɗarin da ya auku wato ya zama da girma, misali ya zama ko ya zama babba ko kuma yana buƙatan dai wasu abubuwa ba kawai da hannu ba.
Haka ne. To kamar yadda ka ce lallai haɗarurrukan.
To saboda haka To bari in gama kaman kayi maganan wane lokaci ya kamata.
Bari in ƙyale ka kammala.
To saboda haka nan abin da ya kamata shine ya zama matakan da za a koyi wannan shine ya zama matakai a hankali a hankali. Kamar misali daga secondary, lokacin da yara suka zo SSCE, kaman babban secondary yawa SSC, a SS school kenan, bayan sun gama junior secondary school, to senior secondary school, to daga nan ya zama an sashi musu shi a syllabus.
ta biyu kenan ko? sun shiga senior,
Sai ya zama ana koya musu wasu abubuwan da a daidai wannan shekarunsu, a yanayinsu, zai zama za su iya taimakon daga abokansu. Kamar misali za ka ga a ƙwallo ko a yawace yawace yara haka da sauransu. So daga irin waɗannan za a iya koya musu wasu abubuwan da a wannan daidai shekarunsu za su iya yi. Kuma misali in wannan ya faru, me ya kamata su yi? Kamar misali za a yi gaggawa a je asibiti, za a kira ambulance, za a yi ga su abubuwa da yawa wanda zai zama hanyoyi ne na taimakon rai. Kuma ya ma za a fahimci cewa mutum ya faɗa yanayin da yana buƙatar taimako. So wannan ana iya fara koyawa daga wannan, zai zama mataki mataki. Hakanan kuma in an je jami'a ma akwai buƙatar ya zama An ƙara.
an ƙara.
Hakanan kamar misali na san wanda suke bautar ƙasa, NYSC kenan, ana koya musu irin waɗannan abubuwan Kamar yanayi.
To haka ne.
Hakanan zaka ga ma'aikatan hukumomin tsaro, lokacin training da ana koya musu irin waɗannan abubuwan, saboda ko an je fagen daga ko wasu abubuwa haka na taimakon al'umma. So wasu abubuwa ne, amma dai zaka ga wani lokaci in an koya da su a lokacin da ake wannan training din na kaman abin da suke ce ma training a wannan lokacin, to sai kaga kuma bayan lokaci mutane kowa ya manta. Wanda kuma zaka ga abubuwa ne wanda suna faruwa yau da kullum, ya kamata ya zama kaman ana yawan tunatar da mutane, kamar a shirya seminoni da sauransu, ya zama mutane ba ko da an koya mutum ba ya manta ba, tunda zaka ga akwai ci gaba.
yawan
To saboda haka nan kamar shi first aid zai zama daga lokacin da mutum ya kai kamar irin shekara 15, mu ɗauka daga shekara 15 alal misali, To zai iya fara koyon wannan har ƙarshen rayuwar shi.
Ya kamata a ce.
Kuma zai zama tunda yanzu zaka ga muna da ci gaba kala kala.
Haka ne.
Kila yanzu akwai jirage, akwai jiragen ƙasa da sauransu. To zaka ga akwai yanayi kala kala wanda zai zama akwai buƙatan irin waɗannan taimakon gaggawa a lokaci mabambanta, sannan kuma a wurare mabambanta.
Ba da taimakon gaggawa.
To irin waɗannan abubuwan suke da amfani ya zama mutane sun koyi wannan. Sannan kuma akwai nau'o'i daban-daban da haɗurruka daban-daban wanda al'umma kan shiga, wanda zaka ga yana da muhimmanci ya zama an yi amfani da irin waɗannan abubuwan domin a ceci Rayuka.
rayuka. Haka ne.
Wanda kuma zaka ga ƙasashen da suka ci gaba sun ba wannan abun gayan muhimmanci, saboda ita su hukumomin sun ɗauki ran mutane ko ran abin nan da gayan muhimmanci. So wannan yana da matuƙar muhimmanci.
matuƙar Haka ne.
Na wasu za su tsaya kaman za su ga ko sai gwamnati za ta yi wannan abun. A lallai al'umma ma ya kamata a ce sun iya.
Kamar A matakin ƙungiyoyi kenan.
Yawa, ai muna da ƙungiyoyi ma na taimakon Kai da kai misali.
Ko irin na unguwa haka misali.
Yauwa, eh, da sauransu. To irin waɗannan Suna iya tashi da wannan kuma ya zama sun taimaka, kuma lallai yana taimakawa sosai.
To duk suna iya tashi da wannan. Haka ne. Haka ne. To dama abin da na son yi magana da haka shine da dai ka taɓo a kamar abin da ya shafi ƙwallo ko wani abu, kamar wajen koyarwa za a duba abin da mutane suka fi samun hatsari a cikinsa.
Na'am.
Misali kamar abin da ya shafi a gidaje, za ka ga kicin yana daga cikin abin da yake da hatsari, musamman ga masu amfani da gas. To kamar yadda kuma ka ambata wajen motsa jiki, wajen ƙwallo, shi ma sai ga mutum dandanan a nan jiki ya ɗan taɓu.
Eh. So a nan wani lokaci muna da nau'o'in first aid kala-kala. Alal misali, muna da domestic accident, wanda kaman accident ne kawai wanda suke faruwa kama a gidaje, a cikin unguwanni, tsakanin al'umma.
Haka. Haka.
Akwai wanda zaka ga suna faruwa ne akan hanyoyi, kamar road traffic accident, wanda su an fi faruwa da su akan hanyoyi.
Haka. Eh. Haka ne. Hatsarurruka kenan.
Hatsarurruka na mota, na mashin, na keke da akan hanya dai. Akwai wanda zaka ga su kuma a'a, su irin na ma'aikatu ne, kamar masu amfani da injinoni, masu amfani da kamfanoni wanda zaka ga aiki ne na da injina sosai.
Haka ne. Eh. Kamfanoni ƙila dai. Ake amfani da injina.
To wani lokaci ana samun irin waɗannan.
Haka ne.
Hakanan kuma akwai irin kamar kamfanoni su kuma waɗanda su ba injina ba ne, amma mafi yawa suna amfani da chemicals.
Ƙwarai da gaske. To eh.
Kamar masu yin magunguna, matatan mai da sauransu, wanda suke da amfani da chemicals masu ƙarfi, ko kuma masu taki misali, takin zamani, masu irin waɗannan abubuwan dai wanda ko kuma masu yin maganin ƙwari.
Haka ne. Takin zamani.
To kaga duka wasu lokuta za ka ga to, amma kuma duk da haka nan kaga maganin ƙwarin da sauransu duk da takin zamani da sauransu, za ka ga kuma da ana samun su a gidaje.
Haka ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda sun zama wani lokaci ɓangaren amfanin yau da kullum ga wasu al'umma.
Gaskiya ne.
To saboda haka nan yana da kyau idan za a koya ma mutane kamar shi first aid, to ya zama an koya masu irin abin da ya fi damunsu ko kuma abubuwan da suka fi faruwa.
Haka ne. Haka ne. To.
Alal misali, mu yanzu dai abun nan hatsarurrukan tituna sun zama mana kamar annoba.
Subhanallah.
Tituna da abun nan, saboda rashin kyan tituna da kuma guje-gujen masu ababen hawa.
Ƙwarai da gaske. Abin hawa. Eh.
To ya zama mana annoba a cikin hanyoyi masu tsawo da kuma cikin garuruwa.
Haka ne.
A buge wannan, a tura wancan, a yi wane ne, a yi wane ne. To irin waɗannan abubuwan. Hakanan kuma cikin gidaje, kamar yadda ka ce cikin
Haka ne. Kicin haka.
kicin da sauransu, kaga duk ana samu.
Da rijiya ƙila tare gida da rijiyoyi, eh.
Hakanan kuma yauwa, da rijiyoyi. Hakanan kuma da me yake da suna, kamar masu shan ƙwaya. Za ka ga cikin unguwanni muna da mutane masu shan ƙwaya, wanda shi kanshi shan ƙwaya kaga wani abu ne wanda za a kira shi lokacin da mutum ya sha ko ya bugu ko irin waɗannan abubuwan, yana buƙatar taimakon gaggawa.
Haka. Yana da buƙatar taimako.
Ko kuma wasu ma za ka ga ba wai yayi niyyar ya sha ba ne, a'a, bisa hatsari ne.
Haka ne.
Wasu kuma a'a, duniya ce ta yi musu kamun kazar kuku, sai su ce bari su kashe kansu.
Zafi. Eh.
So irin waɗannan, ko su sha magungunan da suka fi ƙarfinsu da sauransu.
Subhanallah.
To irin haka na akwai hanyoyi da yawa wanda za ka ga al'umma suna buƙatar irin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Ko a ko shan kananzir bisa kuskure, irin waɗannan abubuwa duka.
Yauwa, eh, ko kalanzir ko maganin ƙwari, musamman irin waɗannan za ka ga ya fi faruwa da yara haka saboda rashin sani, eh, ko kuma su kuma iyayen ba su aje su inda ya dace ba.
Maganin ƙwari irin waɗannan. Haka a cikin gidaje. Haka ne. Ma'ana wajen koyarwa ya kamata a waiwayi irin waɗannan abubuwan kenan da ake tare da su.
Yauwa, irin waɗannan abubuwan ya kamata a waiwaya lallai kam, irin waɗannan abubuwan me suka fi faruwa, kuma wane yanayi mutane suka fi abun nan.
Haka ne.
Wanda kuma kamar su masu koyarwa, kamar misali za ka ga likitoci ne da ma'aikatan lafiya, ya kamata a ce suna da data kamar statistic na irin a asibitoci wane cases aka fi kawowa.
Buƙatuwa. Haka ne. Kuma ƙila a yanayi, in yanayin sanyi ne wane case ne yafi zuwa.
Eh, to irin waɗannan yauwa, to kaga kamar yanayin sanyi, kaga ana yawan samun gobara saboda misali mutane za su sa wuta ko garwashi a ɗaki,
Yanayin zafi irin wannan abubuwa ɗin haka, eh. Haka. A kwanta.
a kwanta, ƙila rashin sani sai a abun nan. Ko kuma da zafi ma, kamar na san ana yawan samun wannan cases ɗin, mutane sai su kwanta sai su kunna janareta.
Ƙwarai da gaske.
Sai zama janareton, me yake da suna, abin fitar da hayaƙin nan, salansa kenan.
Haka ne. Eh. Eh.
Ƙila ko yana kusa da ɗaki ko wani abu, sai zama iska sun yi bacci amma iskan da za su shaƙa babu.
Subhanallah.
Sai zama wannan abun nan ɗin duka washe gari sai a tarar da kowa ya mutu cikin gida, cikin ɗaki.
An samu. Allah ya kiyaye.
Ƙila sun ƙi su kai shi nesa saboda ko ɓarayi ko wani abu, kuma ƙarshe sai ya zama ya kawo musu illa.
Haka ne.
So ka ga wannan, ko kuma ya zama a'a ba wuta, an kunna kendir, ƙila ya ci ya gama ci ya kama labule ko wani abu da sauransu ko kafet da sauransu, sai ka ga an samu gobara.
Haka ne. Eh. Mm. Abin da ke ƙasa. Eh. Haka ne.
So akwai yanayi da yawa wanda abun nan, ko kuma misali da damana ya zama yara sun je wanka ko wankan tafki, ka ga wasu sun faɗa.
Allah ya kamata a mai da hankali a kai. Mm. Eh, shi ma. Haka ne.
Ko kuma yankunan da suke da ruwa sosai, sai zama ko an yi ambaliyar ruwa ko wasu abubuwa da sauransu, ka ga an tagayyara sosai.
Eh. Haka ne. Shi ma.
To irin waɗannan abubuwan dai.
Gaskiya ne. To yanzu kamar yadda muka lissafo abubuwan da ya kamata a waiwaya wajen koyarwa ɗin.
Na'am.
To sai mu tafi kan koyarwa ɗin. Ya ya kamata lallai sai likitoci kamar yadda ka ambata, ko kuwa wanda ya ɗan je yayi nurse haka yana iya zuwa ya tara abokansa?
Eh. Na'am.
Ko kuma wanda ya je aka koya masa shi ma first aid ɗin yana iya zuwa ya tara abokansa ya nuna musu ga yanda abubuwa suke.
Na'am.
Wanne ya kamata a bi wajen koyarwa?
To na farko shi first aid, abin da nake so in yi magana a kan shi a nan shi ne ya kamata mutum ne ya san muhimmancin shi.
Mhm.
Saboda aiki ne, na'am, yana da wahala.
Haka ne.
Banda yana da wahala kuma yana da akwai abin da ake buƙata ya zama mutum ya sadaukar.
Haka. Wajen koyarwa ɗin.
Ya sadaukar. A wajen koya da kuma a'a ba ma wajen koya ba, wajen aikin.
Wajen koya ɗin. To bayan ya koya kenan.
Bayan ya koya.
Haka ne.
Alal misali yanzu za ka ga masu gina rijiya misali a yankunan mu.
Eh. Eh.
Za ka ga wanda suka iya shiga rijiya da an ce wane ya faɗa ba za su jira sai an ce
An kawo igiya ƙila an ɗaura ko wani.
ko an kawo wani abu ko kuma an ce a nawa za a biya ba. A su ƙoƙarinsu shine su fiddo wanda ya faɗa.
Mm, ya faɗa ɗin. Haka ne.
Su a ko da yaushe, ko da daddare ko da rana ko da yaushe, in dai aka ce ana buƙatar taimako to a shirye suke su taimaka.
Mm.
So wannan shine abu mafi muhimmanci.
Haka ne.
Akwai mutanen da zaka ga kamar misali mutanen mu, zaka ga wasu ko da wani yana tafiya a hanya sai ga wasu sun yi haɗari.
Mm. Mm.
Kawai shi abin da yake so shine a bashi wuri ya wuce. Kaga irin wannan ba wai yana son ya taimaka ma al'umma ba ne.
Haka ne. Mm.
So abu mafi muhimmanci shine ya zama waɗanda za su koyi wannan aikin mutane ne wanda suke shirye su sadaukar da lokacinsu da abun nan ɗinsu domin su taimaka ma al'umma.
Mm. Haka ne.
Wannan shine abin da ya fi komai muhimmanci.
Mm.
Saboda lokacin da kake da buƙatan ka taimaka ma al'umma to lokacin za ka ko a wane yanayi, saboda yanayin irin wannan za ka ga yanayi ne marar daɗi yake faruwa ko a wani hali.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
To ya zama kana da abun nan ko da ba ɗan uwanka ba ne ko ba wani naka ba ne haka nan a hanya, to ya zama kana da zuciya ko kuma kana da tunanin ya kamata ka taimaka.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine abu na farko.
Haka ne.
Abu na biyu shine ya zama su wanda za su koyi wannan abun ya zama suna da me yake da suna, suna zaune cikin al'umma.
Haka ne.
Ya zama suna ƙunshi ne a cikin al'umma.
To na'am. Eh, ma'ana haɗarurrukan yau da gobe suna gani.
Sannan kuma suna da interest. Yauwa, suna da interest. Ba lallai sai ka zama cikin unguwa ba ko kuma ya zama a'a baka da aikin yi kana jiran. A'a, za ka je business ɗinka, za ka je kasuwa, za ka je wurin aiki, za ka je ko'ina.
Mm.
Amma ka ga duk inda abun nan ya faru to za ka taimaka.
Haka.
So irin waɗannan su ya kamata su yi wannan aikin.
Haka ne. Mm.
So batun koyarwa kuma ya danganta.
Mm.
Za ka ga wani lokaci akwai ƙungiyoyi wanda za su ce suna buƙatar volunteers.
Haka ne.
Mostly ana neman volunteers ne wanda za su zo su yi wannan aikin.
Mm. Haka ne.
Volunteers shine ba albashi za a baka ba.
Ba albashi ƙila.
Kawai ƙila dai in wata hukuma ce ko wani abu suna da ɗan abun da za su ba da shine in an gama a ba da ƙila na omo da sabulu mutum ya koma gida.
Haka ne. Mm.
In ma ba wata ƙungiya ba ce ba a'a shi kenan, ko an ba da ko ba a ba da ba ya zama dai mutum zai iya yi.
Haka ne.
So wannan shine abu mafi muhimmanci.
Haka ne. Mm.
To lokacin da ya zama akwai wannan, to su ƙungiyoyi zai zama su malaman da suke buƙatar su koyar da wannan abu sai su tara mutane da sauransu sai su ce mashi to ga abin da muke so mu wanda yake so ya zo ya yi tare da mu sai ya zo ya rijista ya ba da sunan shi sai a yi tare da shi.
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Haka ne. To shi koyarwa ɗin ana iya samun kamar wata makaranta a samu ajujuwa ko asibiti ya kamata a je
To practical na first aid za ka ga yana buƙatar lallai asibiti, yana da buƙatar asibiti ko kuma yana buƙatar yanayi wanda mutane, saboda aiki is a practical work.
wajen koyarwa? Mm. Haka ne.
Ba abu ba ne ba kawai wanda za ya zama ka haddace na a ce a faɗa yauwa a ce an gaya maka ka haddace.
Mm. A faffaɗa a gwada shi kenan.
A'a, abu ne wanda ake so ka aikata.
To, ka taso ka yi da kanka kowa ya gani.
Ya zama ka iya aikatawan da kanka. Wannan shine abu mafi muhimmanci. To wanda kuma zai zama akan haka nan, to dole sai ya zama kama akwai ɓangaren asibiti wanda zai taimaka domin irin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Haka ne.
So wannan shine kamar misali an samu makaranta ko ba makaranta ko ƙarƙashin bedi ko kuma a wani ɗaki haka wanda za a iya koya masu, amma kuma ya zama akwai lokacin da za a yi practical. Kamar misali a ce mutum ya karye, ya za a ɗauki mai karaya ma tukun a kai shi asibiti.
To.
Irin waɗannan abubuwan dole ba in aka ce maka ga yanda za ka yi, to za ka ga wani lokaci lokacin da ka ga mai karayan gashi gabanka, to sai ka ga mutum kuma ya tsaya sai ya tunano abin da aka gaya mashi.
Haka ne. Eh. Subhanallah.
So wanda kuma ƙila yana buƙatan taimakon gaggawa ne a lokacin.
Wanda kamar yadda aka ce sunan shirin ma dama saboda taimakon gaggawa ne.
Yauwa, to ka gani. So ka ga ƙila yanzu an ɓata lokaci dalilin wannan.
Haka ne.
So abin da dai ya fi muhimmanci shine ya zama aiki ne na is a practical work wanda kuma za ka yi shi ne a aikace.
Ba kawai bayanan za a ɗauka ba.
Yauwa, eh.
Haka ne.
Na'am.
To sai kaman yadda ka ambaci cewa aikata shi a aikace ɗin.
Na'am.
To ya ake yi kenan za mu ce a aikace?
To a aikace ina son ƙila wannan sai mun zayyano shin menene ma ke faruwa tukun. Sannan kuma alal misali wane yanayi ne.
Haka ne.
Misali yanayi zai zama kala kala.
Haka ne.
Misali wanda ya faɗa ruwa ya sha banban da wanda ya sha ƙwaya ko kuma ya sha kaman acid za mu ce ko maganin ƙwari ko wani abu ko kalanzir.
Gaskiya ne. Eh. Ko kananzir kenan.
Haka nan wanda ya karye ya sha banban da wanda ya hau sama ya faɗo ko kuma da wanda ya ƙone ko kuma to za ka ga yanayi ne daban daban.
Eh. Abu ya faɗo. Haka ne.
Alal misali muna da nau'o'i, muna da kashi kashi. Kamar misali akwai faɗuwa, akwai kaman irin turereniya kamar trample ana ce misali wajen turereniya kamar wanda aka yi aikin hajjin nan na Saudiya.
To.
Ka ga shi turereniya ne ya sa mutane da yawa suka mutu.
Eh. Haka ne.
Ka ga su ma akwai abubuwan da suke buƙata.
Haka ne.
Akwai wanda za a fesa musu guba kamar misali ko wajen yaƙi wani ƙasashen da za ka je ko kuma ko tear gas ma misali.
Eh.
Ka ga wannan shi ma wani abu ne daban.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan kama akwai bruises kamar mutum ko ya faɗi ko ya kuje. Haka nan akwai kamar karaya, akwai kamar targaɗe, akwai ƙuna. Ƙuna ma za ka ga akwai kala kala.
Haka ne.
Kamar misali ƙuna akwai ta ruwan zafi, akwai ta wuta da sauransu.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Akwai ma ƙuna wadda za a ce wannan acid ne kamar irin su ruwan batir.
Eh, ƙwarai da gaske.
Za a ce an watsa ma mutum ruwan batir. To za ka ga kowanne yana da nashi nau'in me ya kamata a yi mashi a daidai lokacin da ya samu wannan hatsarin da kuma wannan yanayin.
Wannan hatsari ɗin. Haka ne.
To ƙila in za mu yi maganar wannan ƙila za mu ɗauko su yanayin ne, shi situation ɗin ne sai mu magana a kan shi ne a yanda ya kamata a shi wannan mai wannan yanayin.
Eh. Yanda ya kamata a aikata shi a aikace.
Kamar misali wanda ya shiga cikin wannan yanayin me ya kamata a yi mashi.
Haka ne. Haka ne.
Lokacin da kuma aka samu wani daban wanda ba shi ba, to ka ga shi kuma zai sha banban da abubuwan da yake buƙata. So saboda haka nan yana tafiya mataki mataki ne, kowa da abin da yake buƙata a daidai lokaci.
Haka ne. Haka ne.
Amma dai abu mafi muhimmanci shine ya zama akwai abin da nake so in yi magana shine first aid abu ne na is limited. Kamar abin da ake ce ma limited first kaman
To. Da Hausa kamar ya za a ce kenan?
takaitacce. Abin da nake so shine in ce takaitaccen taimako.
Eh. To. Na wani lokaci kenan wanda ba dogon lokaci yake ɗauka ba.
Abin da yake yauwa na wani lokaci shine misali yanzu idan mutum ya samu za a yi misali mutum ya samu karaya ko kuma misali mutum ya faɗa ruwa. Ba za a ce a yanzu wannan za a yi mai taimako ko kuma ya karye misali karaya misali. An yi accident da shi ya kukkuje ya abun nan. To first aid ɗin da za a yi mashi shine an yi mashi first aid shi kenan har ya warke.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Kada ya kamata in yi bayanin nan tun ɗazu ne. So amma na ɗan shafa amma a san wannan shine lokacin da aka yi mashi taimakon gaggawa to ana zuwa asibiti da shi ne.
Eh. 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 Haka ne. Ma'ana ana yi ne kafin a kai shi asibiti.
Yauwa, ana yin wannan taimakon gaggawa kafin a je asibiti.
Kafin ya je ga likita. Haka ne.
Kar mutum ya ɗauka cewa in an yi taimakon gaggawa a mutum shi kenan sai ya tashi ya
Ya ci gaba da harkokinsa.
ci gaba da harkokinsa ko kuma a'a wannan ya wadatar shi kenan sai ya je gida ya ci gaba da jinya. A'a. Duk lokacin da aka yi taimakon gaggawa to ana buƙatan ya kamata likita ya gan shi.
To. Likita ya gan shi.
Bayan likita ya gan shi abin da aka yi mai na taimakon gaggawa ɗin nan ko a ƙara ko a rage ko a Dan sauya mashi salo da sauransu. Sannan sai ya zama yanzu ba taimakon gaggawa ba ne ba, a kaman management ne ko kuma care ne na musamman, medical care ne na musamman wanda ake bashi bisa wannan rashin lafiya ko haɗarin da ya same shi. Wannan shine abu mafi muhimmanci, shine ya zama lokacin da ya samu wannan yanayi ya same shi, to a bashi first aid saboda a ceci rayuwar shi, sannan kuma kada lafiyar shi ta taɓarɓare da yawa. Saboda lokacin da mutum ya samu wannan, za ka ga ya ɗan shiga yanayi ko akwai yiwuwar ya rasa ran shi. So a tsaida wannan abun, a taimake shi ya zama yanzu ya farfaɗo in abun nan ne, sannan kuma ya zama yanzu ana iya zuwa da shi asibiti a samu kula ta musamman ko kuma cikakkiyar kula, tunda asibiti ne ake da cikakkiyar kula, amma a first aid to ana yin takaitacciya ne.
Daga wajen likita.
To wannan takaitacciyan ba ta wadatar ba ne.
Gudun da kada rai ya salwanta ko kuma jiki ya illata sosai, shi yasa ake yi.
Yawwa, shi yasa ake wannan.
Amma da abin zai faru likita na kusa, to ba buƙatar wannan kenan, likita shi ya san me ya dace.
Yawwa, misali inda zai faru a ko da a asibiti ne, akwai yiwuwar misali a ce a wannan ana tura shi ne a keke ko kuma ya shigo asibiti ne, kila dama yana da hawan jini ko yana da wani ciwo misali. So lokacin da ya faɗi a nan, to abin da za a ruga da shi shine ba za a ruga da shi cikin asibiti a kwantar da shi ɗakunan, a za a maida shi accident and emergency unit ne.
To haka ne.
Ɗakin inda wanda suka yi haɗari kenan.
Na ma dai sai an ba da taimakon gaggawa.
Yawwa, to kaga za a yi mashi daga nan ne za a fahimci cewa ma wane yanayi ne ya same shi ko kuma dama yana da wata rashin lafiya. So irin waɗannan. So amma misali kaga a asibiti suna da wannan unit ɗin wanda kuma a waje misali lokacin da aka taimaki mutum wanda ya samu irin wannan, to in an kawo shi za a kawo shi nan na akwai likitoci da sauransu wanda suka ƙware a wannan fannin wanda za su taimaka. Bayan wannan kuma za su koma, za a yi mashi jinya ta musamman, a ga me ya dace a yi mashi a wannan lokacin, sannan a sallame shi ko kuma ya koma gida ko a bashi asibiti zuwa wani lokaci ya jinya.
Sallame shi kenan. Haka ne. To yanzu wanne za mu ɗauka kenan daga cikin hatsarurruka ɗin sai ya zama na ya zama na farko?
To muna iya yin kamar misalin mu ɗauki kaman akwai, bari mu ɗauki masu sauƙi, kamar misali faɗowa.
Ko kuma wanda aka fi fuskanta a cikin gari, cikin gidaje haka. Kamar dai abin da ya shafi kicin ɗin nan, saboda 'yan uwa mata za ka ga su suka fi kamar Gas haka, eh, ko ƙuna ko gas ya bindiga irin.
To na cikin kicin menene, ƙuna ne? To irin kamar na gas haka misali, gas za ka ga shi ban san exactly wani.
Ko a zo sauke tukunya tsumman ya kama, sai ka ga an rasa ya za a yi.
Na To wannan kamar
Ko a jifa da shi sai ya kama labule. Gashi nan dai abubuwa daban-daban.
ɓangaren to wannan ɓangaren ƙuna ne gaba ɗaya.
Yauwa, eh.
Mafi yawa tun da cikin kicin ne an fi amfani da wuta da sauransu, bari to mu ɗauki wuta.
Na haka ne.
Abin da ya shafi ƙuna, muna da nau'i kala biyu.
Haka ne.
Muna da wuta, ƙuna ta ruwan zafi da kuma ƙuna ta wuta. Ko harshen wuta ko kuma misali ƙarfe mai zafi ko garwashi ko icce ko wani abu wanda zai iya ƙona mutum.
Garwashi. Kamar kuma wutar lantarki fa, ƙila wasu abubuwa na amfani.
Ko wannan electrocution kenan, shi ma akwai wannan.
Haka ne.
Akwai ma ƙuna ta, me yake da suna, ta acid.
To eh, yanda ka
kamar ruwan batir, yawa, da makamanta irin waɗannan.
Haka ne.
So bari mu ɗauki ta wuta.
To kafin mu shiga bari mu ɗan huta mu da masu kallon.
To insha Allah.
Sai mu dawo gare ka insha Allah. Masu kallon mu, za mu ɗan je hutu mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
To insha